Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Lahadi za a ji cewa makamai masu linzami na Iran sun fada kan wasu garuruwa biyu na kudancin Isra'ila da suka raunata sama da mutum 100, inda ɗaya ya fada kusa da wata muhimmiyar cibiyar nukiliya ta Isra'ilar. Shugaba Trump ya yi barazanar tarwatsa gaba ɗayan tashoshin samar da lantarki na Iran idan har gwamnatin ƙasar ta ƙi ta buɗe mashigar Hormuz cikin sa'a 48. Gwamnatin Najeriya ta bullo da wani tsari na koyar da ɗaliban makarantun tsangaya harshen Larabci maimakon karatun Alƙur'ani zalla. Ko me yasa?
In ka kawo masa fassarar da ba daidai ba ce, don kana so ka koya shiga ƙungiyar ka, koya shiga wani abin da zai cuci ƙasar nan, zai ce Allah gafarta malam, wannan fassarar ta ka ta yi daidai da harshen Larabci ba, saboda ni ma yanzu ina ci.
Har wayo a Najeriya, bayanai na ƙara fitowa fili kan yadda wasu 'yan bindiga suka sace sakataren ƙaramar hukumar Kibiya a jihar Kano.
Akwai yaransa da yake kwana a ɗakin waje, suka buga mai ƙofa ya fito, inda kai tsaye suka sa masa wuƙa a wuya, suka ce je ya gaya mahaifinsa cewa cikinsa yana ciwo. Suka samu damar buɗewa, yana buɗewa suka danna suka shiga.
Akwai karatun labarin gasar hikayata ta BBC. Ni ne Muhammad Annur Muhammad, zan fara da labaran duniya tukuna. Makamai masu linzami na Iran sun fada kan wasu garuruwa biyu na kudancin Isra'ila da suka raunata sama da mutum 100. Jami'an lafiya sun ce mutum akalla 70 ne suka ji rauni lokacin da makaman na Iran suka fada garin Arad, inda suka yi lahani sosai ga gine-gine. An aika da jiragen sama masu saukar ungulu domin taimaka waɗanda harin ya ritsa da su. Sa'o'i kafin wannan, wani makamin mai linzami ya fada kan wani gida a garin Dimona na kudancin Isra'ila kusa da wata muhimmiyar cibiyar nazarin nukiliya, inda ya jikata sama da mutum 30. Rundunar sojin Isra'ila na bincike kan yadda garkuwa ba ta tare ko kuma ba a kakkaɓo makaman ba. Tashar talabijin ta Iran ta ce harin na Dimona martani ne na harin da aka kai wa tashar ta nukiliya ta Natanz. Shugaba Trump ya yi barazanar tarwatsa gaba ɗayan tashoshin samar da lantarki na Iran idan har gwamnatin ƙasar bata buɗe mashigar Hormuz ba cikin sa'a 48.
The Strait of Hormuz is one of the world's most important.
Wakilin BBC ya ce mashigar Hormuz na ɗaya daga cikin hanyoyi mafiya muhimmanci na jigilar mai a duniya, kuma duk wani mataki na rufe ta na haifar da illa sosai ga tattalin arzikin duniya. Wannan dai ba shine karan farko da Trump ke barazanar kai hari kan tashoshin samar da makamashi na Iran ba. A ranar Alhamis ya ce Amurka za ta tarwatsa tashar samar da iskar gas ta South Pars. Iran ɗin dai ta mayar da martani da cewa muddin aka kai wa kayayyakinta na makamashi hari, to ba makawa ita ma za ta mayar da martani ta hanyar kai hari akan dukkanin wasu kayayyakin samar da makamashi na Amurka da ke yankin. Hukumomin Saudiya sun umarci babban jami'in soji na ofishin jakadancin Iran da wasu ma'aikatan ofishin huɗu da ke Saudiyar da su fice daga ƙasar cikin sa'a 24 bayan da ta ayyana su a matsayin waɗanda ba ta maraba da su. A wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Saudiyar ta fitar, ta ce ci gaba da hare-haren da Iran ke kaiwa a kan ƙasar na nuni da faɗaɗa yaƙin, kuma zai tasiri sosai akan dangantakar Iran ɗin da makwabtanta. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce wani hari da aka kai kan wani asibiti a jihar East Darfur ta Sudan ya hallaka akalla mutum 64 da suka hada da yara tare da jikkata wajen 90. Da yake bayani kan daga irin kalaman da ma'aikatan asibiti da marasa lafiya suka yi masa, shugaban hukumar ta WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce harin da aka kai shekaran jiya Juma'a akan asibitin koyarwa na Aldin ya sa an daina aiki a asibitin. Ƙungiyar RSF ta zargi rundunar sojin ƙasar ta Sudan da amfani da jirgin sama mara matuƙi ƙirar Turkiyya wajen kai harin. Sai dai a nata martanin, ita ma rundunar sojin ta Sudan ta yi watsi da zargin, inda ta ce RSF ɗin ce ta kai harin. Cuba ta sake fada yanayi na katsewar wutar lantarki karo na biyu a cikin ƙasa da mako ɗaya a ƙasar baki ɗaya, yayin da tashoshin samar da lantarki na tsibirin ke fama da ƙarancin mai a sanadiyar takunkumin hana shigar da mai da gwamnatin Trump ta sanya wa ƙasar.
The latest national power cut comes just as a coalition of international.
Wakilin BBC ya ce matsalar katsewar wutar lantarkin ta baya-bayan nan ta faru ne a yayin da masu bayar da kayan agaji na ƙasashen duniya 'yan gurguzu ke isa babban birnin ƙasar Havana domin nuna goyon bayansu ga gwamnatin ta Cuba, inda suke zuwa da kayan agaji da suka hada da farantin samar da wutar lantarki daga hasken rana da kayan abinci da kuma magunguna. Rahotanni na cewa Donald Trump na son kawar da shugaban ƙasar ta Cuba ne Miguel Diaz-Canel a matsayin sharaɗi na kawo ƙarshen takunkumin da ya sanya na hana shigar mata da mai. To.
To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, Iran ta kai hare-haren makamai masu linzami a garuruwan Arad da Dimona da ke kudancin Isra'ila inda suka jikata akalla mutum 100. Dimona dai yana kusa da wata muhimmiyar cibiyar makaman nukiliya ta Isra'ila. Sojojin Isra'ila dai sun ce suna gudanar da binciken dalilin da ya sa ba a kakkaɓo makaman na Iran ba. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
Hukumar Makamashi ta Duniya ta nemi kai zuciya nesa bayan da Isra'ila ta ce Iran ta kai hari cibiyar nukiliyar ta a Dimona. Jami'an agajin gaggawa sun ce harin ya shafi ginin kuma ɓarnar da aka yi na da girma. An yi imanin cewa wurin da Isra'ila ke kira cibiyar binciken nukiliyar ta da Iran ta kai wa hari yana ɗauke ne da makamin nukiliya. Iran ta ce harin martani ne ga harin da Isra'ila ta kai a ɗaya daga cikin cibiyar nukiliyar ta a Natanz. Iran kuma ta sake kai hari a garin Arad, kuma jami'an lafiya na Isra'ila sun ce sama da mutum 70 suka jikkata a harin tare da lalata gidaje da dama. A Dimona kuma sama da mutum 30 ne suka jikkata a hare-haren na Iran. Isra'ila dai ta ce za ta yi binciken dalilin da ya sa har aka kasa harbo makaman da Iran ta yi amfani da su, tare da gargaɗin cewa za ta ci gaba da kaiwa Iran hari.
Rahoton Awal Ahmad Janyau kenan. To sai kuma Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta fito da wani tsari na koyar da ɗaliban makarantun tsangaya harshen Larabci gangariya a maimakon karatun Alƙur'ani zalla. Ta ce hakan dai wani ɓangare ne na yaƙi da tsatsauran ra'ayi da ake samu daga yadda wasu ke fassara ayoyin Alƙur'ani ba daidai ba. Hukumar kula da almajirai da yaran da ba sa zuwa makaranta ta ƙasar wadda za ta aiwatar da shirin ta ce hakan zai taimaka musu wajen fahimtar Alƙur'ani da kyau tare da gano karkatacciyar fassara idan sun ji ta. Dr. Muhammad Sani Idris shine shugaban hukumar, ya yi wa Haruna Shehu Tangaza ƙarin bayani.
Muka ce ya kamata mu koya musu ma larabci don su fahimci ƙur'ani nan. Ƙur'ani in kana karanta shi da kai yake magana. To hatsarin da zaka samu shine idan baka fahimtar abin da kake karanta, wani zai iya zuwa ya maka fassara. Kuma ga fassarori nan yanzu sun yi yawa, san rai ya shiga ciki. To saboda haka yaron nan mu bashi abin da ake cewa masa da turanci linguistical immunity, wato fahimta na yare da zai sa shi in ka kawo masa fassarar da ba daidai ba ce, don kana so ka koya shiga ƙungiyar ka, koya shiga wani abin da zai cuci ƙasar nan, zai ce Allah gafarta malam, wannan fassara ta ka fita daidai da harshen larabci ba, saboda ni ma yanzu ina ji. Mun ɗauki data na makarantu kamar 1,800. Shi ma muna so mu yi shi kowane almajiri. Amma cikin al'amarin da ya kamata mutane su sani ce harkar almajirci ba harka ce tamu ta Najeriya kawai ba. Duk almajiri in ka samu guda huɗu, to guda ɗaya ba ɗan Najeriya ba. Ko wani lokaci ma in ka samu guda uku, to guda ɗaya ba ɗan Najeriya ba ne. Ɗaya wani daga Nijar yake, wani daga Kamaru, wani daga Chadi. Duk waɗannan ƙasashen da suke kewaye da mu suna aiko 'ya'yansu almajirci zuwa Najeriya. To saboda haka shi yasa muka fahimci cewa wato ba aiki ne da ya kamata mu yi shi mu kaɗai a nan Najeriya ba a matsayinmu na kwamishinan almajiri. Aiki ne da ya kamata mu yi tare da taimakon waɗannan ƙasashen da suke makwabtaka da mu. Shi ne wannan ya wajabta mun ma a shekarar da ta fice na je taron gwamnonin a tafkin Chadi, aka bani dama na yi magana da waɗannan mutane na waɗannan ƙasashen cewa akwai haɗaka da ya kamata mu yi, akwai kuma canje-canje na bayanai da ya kamata mu ringa samu tsakaninmu da juna, saboda mu san almajiranku nawa ne a wajenmu, almajiranmu kuma nawa ne a wajenku.
To amma babbar buƙatar almajiri za a iya cewa ita ce ta abinci. Idan ciki ba nauyi, duk wani karatu da za ka faɗa masa ba zai watakila fahimce ka ba. Akwai wasu matakai na wadata makarantun tsangaya da abinci da watakila hukuma ko gwamnati ke da shirin ɗauka a ƙarƙashin wannan sabon tsarin?
Eh wallahi, kaga yanzu da azumin nan ya zo, mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin siyasa ya ba da shawara wa shugaban ƙasa cewa cikin rabo da ake taimakawa ya kamata a ware wani kaso na musamman ga almajiran nan da kuma malamansu. Kuma shi shugaban ƙasa dama Kamar yadda na gaya maka, al'amarin almajiran na gaskiya ya dame shi. Da ya ce to shikenan, a matsayin soman taɓi kowace jiha yanzu a bata tirela. Al'amarin ciyarwa dole mutane da yawa sai su shigo ciki, amma kaga gwamnati ta nuna kyakkyawan ƙudiri cewa akalla a azumin nan da wannan lokacin sallah a faranta musu rai.
Don haka yanzu duk an raba masu makarantun tsangayar waɗannan buhuhuwan na shinkafa?
Duka wanda Allah ya sa yana da rabo a ciki. An aka ce buhu 600, ala misali an kai Kano buhu 600, kai ka san wanda yake da rabo a ciki zai samu.
Dr. Muhammad Sani Idris, shugaban hukumar kula da almajirai da yaran da ba sa zuwa makaranta a Najeriya kenan. To har yau dai a Najeriya bayanai na ƙara fitowa fili kan yadda wasu 'yan bindiga suka kai hari kan gidan sakataren ƙaramar hukumar Kibiya da ke jihar Kano tare da sace shi. Shugaban majalisar kansilolin ƙaramar hukumar Sabo Yusuf Usman ya shaida BBC cewa lamarin ya faru ne shekaran jiya Juma'a da daddare a gidan sakataren da ke garin Dinya. Wannan dai wata manuniya ce ga yadda wato sannu a hankali garkuwa da mutane ke neman zama jiki a jihar ta Kano, wadda a baya ake wa kallon tudun mun tsira daga wannan matsalar. Ga dai ƙarin bayanin da yawa Abdullahi Bello Diginza.
To da farko muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan hari ya faru ne a daren ranar Juma'a misalin ƙarfe 1 na dare, inda wannan mahara suka shiga gidan sakataren mulki na karamar hukumar Kibiya. Suka yunkurin shiga amma ba su samu sararin shiga ba, inda suka akwai yaransa da yake kwana a ɗakin waje, suka buga mai ƙofa ya fito, inda kai tsaye suka sa masa wuka a wuya suka ce je ya gaya mahaifinsa cewa cikinsa yana ciwo. Haka kuma ya je buga mahaifinsa ƙofa cewa cikinsa yana ciwo, inda suka samu damar buɗewa, yana buɗewa suka danna suka shiga, suka fito da shi, da shi da yaron suka fito da su. Bayan sun fito da su suka zo akwai wata gada wacce take tsakanin karamar hukumar Kibiya da kuma shi garin inda sakatare yake, suka zo wannan ƙarƙashin gada suka sa shi a mashin suka tafi da shi, shi kuma suka ɗaure hannun yaron suka dawo da shi gida suka tafi da shi.
A lokacin faruwar harin akwai labarin rasa rai ko jikkata wani?
Babu labarin rasa rai, babu labarin kuma jikkata wani.
Ya zuwa yanzu waɗannan mahara sun kira sun bayyana wani abu buƙatar neman wata buƙata?
So alhamdulillah, kusan bayan abin ya faru a kai tsaye mutanen gari akwai wanda ya kirawo jami'an tsaro, kuma nan jami'an tsaro nan take suka tafi gidan shi sakatare kafin su karasa inda gidan yake, su kuma wannan mahara sun tafi da sakatare. Bayan nan jami'an tsaro sun kirawo ni inda kusan ni ne suka same ni a waya ƙarfe 5 na asubahi. Suka sanar da ni ga halin da ake ciki, nan take aka kirawo antidaba su daga cikin garin Kano inda suka zo muka haɗu gaba ɗaya muka je gidan wannan sakatare. Bayan mun dawo alhamdulillah sun kira, amma zuwa yanzu ba mu san me aka cimma tsakaninsu da kuma su jami'an tsaro ba.
Na'am, yanzu wani hali ake ciki a nan garin?
To alhamdulillah halin da ake ciki dai muna halin za mu iya cewa zaman jimami da kuma takaici da kuma nuna alhini na abin da ya faru ga shi sakataren mulki na karamar hukumar Kibiya.
Dama shi wannan yanki na karamar hukumar Kibiya a baya yana fuskantar irin wannan matsaloli ne ko sai a yanzu?
So alhamdulillah kusan shekara 11 ko 12 da suka gabata hakan ya taɓa faruwa a karamar hukumar Kibiya, amma tun bayan nan sakamakon ƙoƙarin jami'an tsaro irin wani abin da bai sake faruwa ba sai yanzu da Allah ya kaddara mana ya kuma zuwa. Kuma alhamdulillah jami'an tsaro suna iya bakin ƙoƙarin su ganin cewa an daƙile abubuwan kuma abin bai ci gaba ba.
Shugaban Majalisar Kansilolin Karamar Hukumar Kibiya a jihar Kano, Sabo Yusuf Usman kenan. To yanzu ƙarfe 7 na safe ne saura minti 16 a Bosso da ke jihar Niger a Najeriya da kuma Buso da ke Chadi. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com inda za ku iya karanta labarai da dumi, sannan kuma za ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. A farkon shirin an ji cewa makamai masu linzami na Iran sun fada kan wasu garuruwa biyu na kudancin Isra'ila da suka raunata sama da mutum 100, ɗaya ma ya fada kusa da wata muhimmiyar cibiyar nukiliya ta Isra'ila. To gwamnatin jihar Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya ta ce jakadun ƙasashen duniya fiye da 20 ne suka je jihar domin kallon shagulgulan sallah. A lokacin ziyarar tasu, gwamnan jihar Dikko Raɗa ya jagoranci tawagar jakadun wajen zuwa wuraren tarihi ciki har da rijiyar Kusugu da ke garin Daura. Dr. Bala Salisu Zango shine kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jihar ta Katsina, yawa Zaharaddin Lawan ƙarin bayani.
Sama da jakadu guda 25 suka ziyarci jihar Katsina domin ganin wannan hawan sallah ko kuma in ce bukukuwan sallah da ake yi. Daga cikinsu akwai na ƙasar Netherlands, akwai na ƙasar Belgium wanda shine ke shugabanta su, akwai na ƙasar Switzerland, akwai na Slovakia, akwai na Qatar, akwai na ƙasar Egypt, akwai na Congo, akwai na Congo Brazzaville, akwai kuma shugaban resident representative na United Nations a Nigeria da na Poland da dai sauran jakadu na ƙasashe da dama na duniya da na Afirka ma akwai su da dama daga cikin su, kamar da na yi bayani cewa akwai na su Congo Brazzaville da Egypt da dai sauransu. Sun zo ne domin ganin yadda ake gabatar da shagulan sallah, musamman hawan sallah, hawan daba da ake gudanarwa a kowace sallah ta azumi da ta layya a masarautar Daura da Katsina. Sun je sun ga hawan magajiya da ake yi a garin Daura wanda sarki mai martaba sarkin Daura ya gabatar.
Ka ce sun ziyarci wasu wuraren tarihi haka, kamar waɗannan wurare ne haka, sannan wani irin bayanai aka yi musu haka da matsayin waɗannan wurare na tarihi?
Bayan an gama hawan sallah a Katsina, sun ziyarci wurare na tarihi a jihar Katsina kamar Gobaro Minaret, wato ɗaya daga cikin tsohon masallaci da ake da shi a nahiyar Afirka. Sannan sun ziyarci wato National Museum, wato gidan tarihi na jihar Katsina, wanda ita ce makaranta ta farko da aka fara yi a arewacin Najeriya a shekarar 1922, wadda wannan makaranta dukkan su ita ce makaranta wadda su Sardauna suka yi, wadda su Tafawa Balewa suka yi, da dai a sauran manyan shugabannin Najeriya da manyan tsaffin 'yan bokon Najeriya da wanda suka yi gwagwarmaya wajen neman 'yancin Najeriya waɗannan makaranta suka yi. Sun zo sun ziyarci wato tsohuwar rijiyar nan mai tarihi ta Kusugu a garin Daura.
Kamar me ba su sha'awa haka suka zo jihar Katsina, ganin da inda aka ce Katsina a arewa maso yammacin Najeriya, to abin da yake zuwa mutum rai shine batun rashin tsaro? Ku da ku gayyato su, ko me ba su sha'awa har suka zo Katsina?
Wato Katsina jiha ce ko kuma in ce masarauta ce wacce take da ɗumbin tarihi da tsohon tarihi. A waɗannan jakadu sun zo Katsina a shekarar da suka gabata, sannan da kan suka sake dawowa bana. So wannan matsala ta tsaro da ake magana a jihar Katsina matsala ce wadda ake kuranta ta, bata kai matsayin da ake labarin ta a kafafen yada labarai na duniya ba. Da akwai matsala ta tsaro da ba za su yi sha'awar sake dawowa jihar Katsina ba.
Dr. Bala Salisu Zango kenan, kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jihar Katsina. To yanzu kuma sai karatun labaran hikayata, inda a ci gaba da kawo muku labaran da alƙalan gasar hikayata ta BBC Hausa suka ce sun cancanci yabo. A yau za mu kawo muku karatun labarin Gobara Biyu wanda Maryam Ibrahim Liti daga Malumfashi a jihar Katsina ta rubuta, kuma Aisha Sharif Baffa ta karanta.
Sassanyar iskar damunar da ke busawa tana ratsa ƙashina da ɓargona, bata tseratar da ni daga tsiyayar da gumi ba tun daga fatar goshina har cikin jikina. Na ƙara kai kallo na bisa fuskar wayata a karo na barkatai. Rubutu na kwanciyar raɗau na ₦50,000 da ake buƙata a wurina, waɗanda bayar da su ne kaɗai zai zame mani mayafin sirrina. Hanawa kuwa shine zai kani ga fallaso tsiraicina a kafafen sada zumunta. Gashi kuma bani da ko kwabo, ba kuma ni da cikakkiyar hanyar samu. Ni ba ta garin nan ba, wai yaƙi ya ci kwartuwa. Ƙwaƙwalwata ta ingiza bakina wurin furtawa kafin na fashe da kuka mai taɓa zuciya. Tuna yiwuwar wani daga cikin jama'ar gidan nan zai iya jiyo sauti na, ya sa na kai hannayena na toshe bakina. Ko shakka babu ina son kuɓutar da kaina daga wannan ƙwaitara tsinanan da na jangwalowa rayuwata sanadiyar kwaɗayina. Ba ni da zaɓi, haka nan ba ni da lokacin ɓatawa, dole na nemi kuɗin nan da tura. Da tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa kan doka. Bahaushe ya ce kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. Ba zan taɓa mantawa ba, haka nan ba zai yi abin da ya faru a sassanyar safiyar ya gushe daga cikin ababen da suka wanzu a rayuwata ba. Haɗuwata da Lima Audu a kafar sada zumunta ta Facebook shine sila na ƙulluwar zaren ƙaddarata. Wadda ne mamakin yadda cikin ƙanƙanin lokaci muka saki jiki da juna, kuma zuciyata ta kai makura wurin amincewa da ita.
Cikin wani yammaci ta kalallame da zantuka masu kashe zuciya. Sai bayan ta yi duk wani abu da ya cusa tausayinta a raina bisa halin kaɗaicin da ta ce mini tana fama da shi sakamakon tafiya da mijinta ya yi tsawon lokaci. Sannan kai tsaye ta nemi na tura mata hoton tsiraici na. A cewarta shi kaɗai ne abin da zai iya rage mata raɗaɗin da take ciki. Ko da na kamar zan turje, sai ta ce mini, kin gama wannan abin ya shigaltar da ni, ina so ne miki kyauta tun jiya, turo mana akawunt ɗinki na sa miki 40,000. Haba, jikina na bari na tura lambar akawunt ɗina. Lokaci kaɗan kuma kuɗaɗen suka faɗo wayata kamar almara. Ashe da gaske ne da akan ce sai baki ya ci ido ke jin kunya. Cikin wani yanayi mai gaure da jin nauyinta da zumuɗin samun kuɗin na cika wancan umarni nata. Al'amarin da ya zame mini mabuɗin da na buɗe wa kaina kafofin fitina da bala'i. Zance gargar wai Asabe ta kada Mairo. Lima Audu, wadda daga baya na cika kokwanton shin macence ma ko namiji, bayan lamushe waɗannan kuɗaɗe kwatsam ta turo mini wannan bidiyon tsiraici na cikin wani dare tare da cewa tana neman kuɗi naira 30,000 ko kuma ta watsa shi a kafafen sada zumunta. Wani irin tashin hankali na faɗa da ya riƙa barazana yin awon gaba da numfashi na. Ina nan zaune har dare ya tsala, ɗakin ya ɗauki shiru kamar ba wani rai mai numfashi da ya taɓa wanzuwa a cikinsa. Na gaza barci da kuma gaza magana da kowa domin nauyin da jikina ya yi har harshe na. Tsoron wani daga cikin mutanen gidanmu ya san tsiye da na shuka ya cika raina fal. Kafin wayewar gari na nema wa kaina mafita inda zan samu waɗannan kuɗaɗe. Jikina babu karsashi, gaɓɓaina suna barazanar daina motsi. Na salala cikin wani salon bazata na ɗauki kuɗin mahaifiyata da take yin adashi. Na lallaɓa na je na tura a lambar asusun da aka bani. Na dawo gida ina murna asiri ya rufu, wai an kama uwar amarya da ango. Sai dai ba a nan gizo ke sakar ba. Hawaye na sun ƙi daina zuba yayin da nake jin kalmomin tsinuwa da Allah wadare da suke fita daga bakin mahaifiyata da kuma sauran jama'ar gidanmu kan wanda ya ɗauki waɗannan kuɗaɗen. Ban ƙara ji daga gare ta ba har sai da na yi aure. Tuni na ɗane kan igiyar zaton na da ƙwallon mangwaro na huta da ƙuda. Li'ima ta fita sha'anina, ashe da sauran rana aka ba. Wancan somin taɓi ne, wai mahaukaciya ta mara uwarta. Masifar ba 'yar kaɗan ba ce. Yau ɗin nan da ta tuntuɓe ni ban tashi da ko sisin kwabo ba, kasancewar shi ma mijin da na aura ba mai ƙarfi ba ne. Kalmomin roƙo da mage ta ji tsoron Allah ta bar ni haka ta goge wannan bidiyo na tura mata, sai ta ce, ina ruwan na goye da gwalo, da son kuɗi ya sa kika tura tsiraicinki kika kawar da kai daga tsoron Allah, ni ma kuɗin nake nema yanzu. Ta sako wata dariyar mugunta sannan ta ce, ke taƙaice miki zancen ma, ke fa kin riga kin zama mini tamkar tunguza, matsar ki zan riƙa yi a duk lokacin da nake buƙatar kuɗi ko kuma buƙatar kuɗi ta faɗo mini. Duk lokacin da na rasa kuɗi a wurin irin ku nake karɓa. Abin da sa kika ɗau lokaci ma baki ji ni ba kawai saboda ina da ire-iren ku da yawa waɗanda kuma nake tatsar kuɗi a wuraren su. Yanzu ne abin ya jiyo kanki. A zuciyata na ƙudurta sanya almakashin datse alaƙa na toshe duk wata hanya da za ta same ni. Kamar ta san tunanina, ina komawa domin rufe ta sai na iske gargaɗi mai tsanani. Kuma kina yin yunƙurin datse alaƙar mu, to ki shirya tsintar talatar ki a Laraba, don rashin ji daga gare ki daidai ki da fallasuwar tsiraicinki.